Duk wanda ke jin tsoron idan an je lahira ya shauta, adlaja, ya rinka sallan dare. Wa man adlaja, duk wanda kuma ke sallan dare, balagal manzil, zai shiga aljanna. Ala inna sal'atallahi ghaliya, ala inna sal'atallahi aljanna. Ku saurara, hajan Allah tsada gare ta, inji manzo Allah. Hajan Allah kuma ita ce aljanna. Dubi da hadisin na annabi ya nuna cewa mafi girman hajoji na Ubangiji subhanahu ta'ala ita ce aljannan Allah. Kuma sai ya ce ana samun ta mene? Sallan dare. To saboda haka nan yanda farkon hadisin ya ce mai jin tsoron shiga wuta ya rinka sallan dare, mai sallan dare zai je aljanna, sai a gane asalin dalilin da ke sa a sallan dare abubuwa guda biyu ne: neman shiga aljanna da gudun kuma shiga wuta. Za a fahimci haka nan hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu da ya mafarki wasu mala'iku guda biyu suka zo suka kama dantsan shi, su biyu suka kama shi suna nufin za su kai shi wutan jahannama. Suka kama shi suka ɗaga shi kir kir za su tafi da shi wutan jahannama. Sai wani mala'ika na uku kuma sai ya gansu, sai ya ce musu, kai, ku saki wannan, wannan ba damuwa game da shi. Mafarkin da ya yi kenan. Amma abin da ya dame shi, sun dai kama shi ne na za su kai shi jahannama, abin da ya dame shi kenan. Saboda aka cikin daren nan da ya farka bayan wannan mafarki, sai ya kama gidan yayan shi Hafsa yar Umar radiyallahu anha, matan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Kash, da ya je kuma sai ya ci da Annabi sallallahu ba yana ɗakin ta ba ne. Sai ya gaya mata labarin abin da ya gani a mafarki, yanzu nan gashi jikin shi na rawa, shine zai gaya mata ko za ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama ne ya tafi da gari ya waye, annabi irin yadda yake zagaya matan shi ya gaishe su, yana shigowa wajen Hafsa sai ta bashi labarin abin da kaninta Abdullahi dan Umar ya gani a mafarki. Maganar manzo san shine ni'mar rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl. Annabi ce madalla da bawan Allah Abdullahi, ina ma da yana sallan dare. Sai a gane sallan dare na hana shiga wuta. Tun da riga yana annabi ya nemi ya sallan dare, kuma gashi a mafarkin shi ya ga an ɗauke shi za a kai shi wutan jahannama, a kuma cikin mafarkin ya ci da wani mala'ika ya ce a sake shi, wannan ba tsoro gare shi. Shi na annabi ce ina ma yana sallan dare. Tun daga wannan ranan babu wata ranan da babu wani daren da Abdullahi dan Umar ba zai raya ba. Saboda haka raya dare, sallan dare ko tarawih, babban abin da ake yi domin shi shine a tsere mautan jahannama, a kuma samu mene? Shiga aljanna. Masu sallan dare 'yan aljanna ne, kuma masu sallan dare ba sa shiga wuta. Saboda haka nan mu sani abin da yasa ake sallah na asham ko ma duk yanda aka kira sunan shi ko ake ce mishi tahajjud misali, duk ɗaya ne. Dalili saboda neman samun shiga aljanna da kuma gudun shiga wuta. Ba wani matsala ya taso a duniya sai a ta sallan dare ba, ba wani abu da ana nema a duniya sai a ta sallan dare ba. A'a, ga yana cikin sotul Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, sai ce yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Kun ga abu biyu, yana ƙaunar rahaman Allah shine aljanna, yana gudun kuma lahira kar ta ɓaci mishi, ɓacin lahira kuma ai shine shiga wuta. Allah ya tsare ni ya tsare ku. To da haka nan game da sallah da raya dare, ku dai ji kowa ya ƙudurci abin da yasa zai rinka zuwa sallan daren nan ko ya rinka tashi yana yi, shine neman aljanna da gudun shiga wuta. Idan